Shahararren boka, ko kuma mu ce malami na zaure mai diba da taurari, ya bayyana wata ɓaraka da za ta kunno kai cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a wani rahoto da ya wallafa a wasu shafukan sada zumunta wanda suka tada kura sosai da sosai. A cikin kalaman nashi ya ce shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani zai iya raba gari da wasu ministocin shi, kuma zai iya dakatar da wasu. Haka zalika har ya bayyana cewa a cikin Nijar akwai wasu mace-mace da za a samu da karya tattalin arziki. Abubuwa dai daban-daban wanda ya bayyana wanda ba su da daɗin ji bare daɗin sauraro. Aka ce dai waƙa daga bakin mai ita tafi daɗi, ku saurara ku ji abin da ya ce.
Daidai labari na farko, a shugaban ƙasar Nijar akwai wasu manya-manyan masu muƙamai, kamar a ce minista cikin ministocin shi, waɗanda lalle zanto zai rushewa lalle haƙiƙa. Sannan kuma bayan haka nan ma akwai waɗanda zai kama ya miƙa hannun hukuma su bincike su, kuma lalle sai an anshi kuɗi hannunsu haƙiƙa. Za a amshi ƙadarori gare su lalle. Akwai waɗanda cikin ministocin shi, waɗanda cikin ministocin shi, ma'ana masu muƙamai cikin gwamnatin tashi, waɗanda lalle zai rushe su kuma zai sa a amshi ƙadarorin wasu daga cikinsu haƙiƙa. Sannan akwai wasu mutane da na ga za a yi musanya da shi da wata ƙasa, kamar wata ƙasa ta wadda za ta maido mishi mutane, shi ma zai maido mata da nata mutane haƙiƙa. Lalle zai maida wasu, zai kori wasu mutane daga cikin ƙasar, shi ma zai shiga cikin ƙasashe waɗanda za su yi korar baƙi. Lalle akwai baƙi waɗanda zai kora insha Allah. Sannan akwai rigima da za ta taso mai tsanani lalle haƙiƙa tsakanin shi da 'yan ƙasar, wanda kuma ina kallon har da zanga-zanga za su yi cikin ƙasar saboda ƙin jinin mulkin shi. Ma'ana akwai wata ƙiyayya da za ta taso wa shugaban ƙasar na Nijar yanzu tsakanin ne da 'yan ƙasar, wanda ya zanto har zanga-zanga za a yi da nuhin ana so lalle ya sauka da bisa mulkin. Wanda ya zanto kuma cewa ina ji mahi tsoron faruwar hakan, dan idan hakan ta tabbatu to komai zai iya faruwa lalle. Shi na iya rasa mulkin shi kuma shi na iya rasa abubuwa da dama haƙiƙa. Ma'ana dai komi yana iya faruwa idan wannan abin ya fara. To sannan kuma ina kallon akwai haraji da gwamnatin za ta sawa cikin ƙasar, wanda ya zanto harajin babu shi a tsarin gaba ɗaya, ko ya zanto a'a harajin za ta sa shi ne ga ƙasashen da take hulɗa da su, wanda ya zanto kuma kuɗin adadi na mai biyu. Eh, adadi na mai biyu adadin kuɗin. Na haka duk abin da a biyu da abin da 20 da abin da 200 da abin da 2000, lalle insha Allah duk matsayin su guda insha Allah. To sannan kuma akwai wasu mutane da na kallon zai amshe ma shaidar zama 'yan ƙasa insha Allah. Lalle akwai wasu mutane da zai amshe ma shaidar zama 'yan ƙasa, lalle tabbaci haƙiƙa zai amshe musu passport ɗinsu lalle haƙiƙa. Sannan kuma akwai wasu malamai da na ga zai dakatar da ɗauko su zama malaman jami'a ko na sakandare. Lalle akwai wasu malamai wanda na gani zai dakatar haƙiƙa insha Allah. Sannan akwai wasu takardu da ɗauko su zan takardun wata ƙasa ne ko takardun wata makaranta ne da zai soke aiki da su cikin ƙasar ta Nijar insha Allah. Sannan ina kallon akwai matsala ta hasarar kuɗi da ƙasar za ta yi, wanda ya zanto cewa kuma hasarar tana da yawa sosai gaskiya. Lalle wanda ya zanto hasarar za ta iya kasancewa sanadiyyar gobara ko makamancin wani abu da irin haka insha Allah. Sannan akwai kuɗi da zai raba wa mutanen ƙasar daɗa, ko ya zan 'yan ƙasa zai raba ma, ko kuma a kamar ministocin shi, ko ya zan dai cikin makusantan shi zai raba wa'annan kuɗin. Kuɗi na masu adadin biyar, daɗa miliyan 5, miliyar 5, to su dai suka san can adadin kuɗin nasu, amma lalle zai raba kuɗi, kuma wa'annan kuɗin adadin biyan na kuma ga 'yan ƙasa zai raba su insha Allah, ko ga 'yan ƙasa ko kuma ga su masu mulkin muƙarraban shi insha Allah. Sannan ana jin tsoron faruwar wasu mace-mace nan cikin ƙasar, wanda mace-macen za su iya zantowa sanadiyyar annoba ko wata rashin lafiya, amma lalle mace-mace na za a yi waɗanda babu ƙaƙƙautawa.
Za a yi ta mutuwa ba tare da jinya ba ko makamancin hakan haƙiƙa. Kuma mutane, adadin mutane waɗanda za su mutu, za a ci adadin mutum 10 ko mutum 100 ko mutum 1000 masalan. Su alƙaluman da za a hisuwa insha Allah adadin mutanen da za su mutu ga wannan lalura idan ta samu. Sannan akwai matsalar ƙaramcin takardun kuɗi da ƙasar za ta shiga. Kuɗi za su yi ƙaramci ga hannuwansu, wanda ya zanto cewa wannan abin zai faru ne sanadiyar wata doka da za ta biyo baya da gwamnatin za ta sa. Lalle insha Allah. To, a bisa ga waɗannan matsalolin na ga mallaman ƙasar za su yi himmanta. Akwai gangami da za a yi na addu'a. Lalle za a yi taro, a yi salloli, a yi addu'a akan Allah ya kawo ma shi kawo ma ƙasar ɗoki. Lalle insha Allah, lalle za a yi wannan taron, a yi salloli, a yi addu'a, haƙiƙa a yi karanci karancin Alƙur'ani, a yi addu'a. Sannan akwai wasu gwamnoni da na ganin shi shugaban ƙasa zai dakatar da kai ne. Lalle akwai gwamnoni na wasu jihohi da shugaban ƙasa zai dakatar da kai ne bayan wa'ancan ministoci, waɗanda su gwamnoni na, wanda ya tabbatu insha Allah zai.
Sai dai Malam Abubakar Bashir Mai Sanda, wato mutumin da ya fashin baki akan abin da zai iya faruwa a cikin ƙasar Nijar nan da ɗan wani ƙaramin lokaci kaɗan. Ya ce ilimin nashi ba wai shaci faɗi bane ba ko kuma faɗa abin da ka so. Ya ce wai baiwa ce wadda Allah yake ba wanda ya so, kuma ya bayyana cewa wannan ba shine karo na farko ba da ya makamancin wannan abin, kuma abin da ya faɗi yawanci sun tabbata.
Malam Abubakar Umar Mai Sanda, akwai wasu abubuwa da maganganu da ka faɗi a kan Nijar da kuma shugabannin ƙasar. Shin hasashe ne kake ko duba ce ko menene?
Lalle tabbaci wannan ba hasashe ba ne, saboda abin da a hasashe wannan tunani ne wanda mutum zai yi ko tare da wasu mutane akan wasu al'amura. To wannan ni kuma nawa ilimi ne. Ilimi ne, ilimin taurari wanda Allah hore min.
Me wannan ilimin yake nufi na taurari?
Kaf faɗin duniya an yadda babu wani ilimi da ake iya sanin wani abu wanda zai faru kayan faruwar shi kamar hanyar ilimin taurari. Tabbaci duniya ta yarda da wanga ilimi kuma ta san da shi kuma ta san da matsayi ne. Ta haka ni wannan ilimin na Allah hore mini na ilimin ramli, wanda ya zanto fanni ne daga cikin ilimin taurari, saboda ilimin taurari shina da yawa sosai, suna da yawa. To amma dai wani fanni na cikin ilimin ramli, wani fanni na mai suna ilimin ramli, wanda shi ne Allah hore min, daga shi ma yana ɗaya daga cikin nau'ukan ilimin taurari insha Allah. Da haka ilimi ne gare ni, ina ba da waɗannan labarun ne akan hanyar ilimin ramli insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske, da fatan Allah ya kyauta.
To ba za mu ce malam ya yi ƙarya ba, sai dai mu ce Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani kan cewa babu wani wanda ya san abin da zai iya faruwa gobe face Allah. Saboda haka ba ta yanda za a yi mu ce abin da malam ya faɗi gaskiya ne ba, haka zalika kuma mu ba za a ji mun ƙaryata daga bakin mu ba, sai dai mun sani magana Ƙur'ani magana ce wadda ba ta tashi. Duk wata magana wadda za ta biyo bayan ta, to ba shakka akwai irin gyare-gyaren da za su iya shigowa cikin ta, amma waccan magana ba ta tashi. Bisa girma da mutuntawa muna cewa malam, kalaman nan naka da kai sam sam ban yarda da su ba, ba mu amince da su ba. Babu wani abin da zai iya faruwa a cikin ƙasar mu face alkhairi, kuma goban ƙasar mu tana hannun mahaliccin mu insha Allah, kuma abin da zai faru a cikin ƙasar mu alkhairi ne. Saboda haka muna fatan alkhairi, kuma muna fata al'umma za su guji yarda da irin wannan ƙarerai.